بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yau inda nau'in yabo da godiya ya ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan ainihin sahiya mai albarka, sahiyar Litinin, wanda shike daidai da 11 ga watan Sha'aban na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 10 ga watan Nuwamba, watan biyu, watan February na miladiya 2025. Wannan lokaci, wannan shine darasi na farko a cikin darasin da za mu fara a cikin littafin Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Wannan dai gashi shine littafin Usulus Sunna, Sharhu Usulis Sunna na babban malami al-Imamu Ahmad bin Hanbalin, Imamu Ahli Sunna. Wannan littafi Sharhu Usulis Sunna littafi ne wanda yake sananne ga Ahlus Sunna, ɗaukacin Ahlus Sunna na duniya baki ɗaya. Kuma na tabbatar da cewa a karanta waɗanda littattafan a yanzu ya zama wajibi a irin yadda al'umma suke son sunna, kuma suna son a cigaba da ƙara sanar da su sunna. Da haka wannan littafi na Sharhu Usuli Sunna da za mu karantawa, wannan shine darasi na ɗaya cikin darussa ne na Markazul Muhajirina wal Ansaril Islami da ke nan Dutse Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma taken wannan ainihin darasin shine wato darussan salafiya, darussan as-salafiyya, ad-durusu salafiyya, darussa basalafai. Saboda wannan ad-durusu salafiyya, sai mu ce ad-durusu salafiyya na ɗaya, ad-durusu as-salafiyya na ɗaya, domin manufar ba ta shi littafin ba kaɗai ne, a'a, shi dai ne farko wanda Allah subhanahu wa ta'ala sa za a fara da shi, ganin cewa bai da yawa, ga kaɗan ne, kuma duka duka bai wuce shahi 300 ba da ainihin yan kai, wato shafi 332 gaba ɗaya. To saboda haka bai da yawa. Idan aka ƙare shi, akwai irin su Kitabu Shari'a na al'imamu al'ajuri, al'imamu al'ajuri. Yawwa, idan mun lura da shi, wannan shine darasi kila zai zama na biyu insha Allah. Kitabu Shari'a na al'imamu wato Abubakar Muhammad bin Husaini bin Abdullahi al-Ajurri al-Shafi'i. Wani littafi da za mu saka a yanzu littafi ne wanda yake daga cikin littafan salaf, as-salafus salih. Al-Imam Ahmad bin Hanbalin, Allah ya karɓi rayuwarsa shekara ta 241. Saboda haka yana cikin karnukan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yaba. Yana cikin karnukan da manzon Allah ya yaba. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallam: "Khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Mafi alherin zamani, wato yan sa'a guda ko yan karni, al'umma suka yi kirki, suka yi mutunci, suka yi aƙida kyakkyawa, suka yi riƙo da gaskiya, suka yi riƙo da amana akan sha'anin ilimi.
da aƙida ingantatta shine 'yan zamani na, inji manzon Allah, shine ƙarninsa kenan, ƙarnin sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai waɗanda suke bi masu, su ne ƙarnin tabi'ai, wato 'yan zamanin tabi'ai, waɗanda suke su ne almajiran sahabbai. Su ba su ga manzon Allah ba, amma sun ga sahabbai, sun ga almajiran manzon Allah, su ne sahabbai. To wannan su ne mafi kirkin ƙarni. Sannan sai waɗanda suke bi masu, su ne ainihin almajiran almajiran sahabbai, almajiran almajiran sahabbai, almajiran almajiran sahabbai. To shi al'imamu Ahmad bin Hanbalin an haife shi a cikin ƙarni na biyu. An haife shi a cikin ƙarni na biyu, domin an haife shi a shekara ta 164. Ba damuwa ba ne mu tsaya mu tantance wannan ainihin wannan tarihi ɗin. Ba damuwa ba ne mu tsaya mu tantance wannan tarihin, domin manufa shine a san littafin wa za a karantawa, shine manufar. Idan mun lura, al-Imam Ahmad bin Hanbalin an haife shi shekara ta 164. Ya rasu shekara na da 141. Allah ya sa ya rayu shekara 77. Ya rayu shekara 77. Abin da ya rayu kenan, shekara 77 Allah ya rayu da shi a ainihin a duniya. Kenan ya rayu shekara 36. Shekara 36 ya rayu a cikin ƙarni na biyu. Shekara 36 a cikin ƙarni na biyu. Sai Allah ya karɓi rayuwarsa a cikin ƙarni na uku. Ƙarni na uku kuma ya rage shekara 59 ya ƙare. Ya rage shekara 59 ƙarni na uku ya ƙare. Shine ɗan takaitaccen inda al'imamu Ahmad bin Hanbalin ya rayu. Wato ya rayu a cikin mafi alherin ƙarni, zamani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin yayi magana a kai kuma ya yaba. Ƙarnin da mutum zai rayu ya yi alfahari da ƙarnin, ko kuma a yi alfahari da cewa shi ɗan ƙarnin ne. Banda wa'innan ƙarnuka ba wani ƙarnin alfahari da mutum zai ce ai wannan mutum a cikin ƙarni kaza yake, ya yi alfahari, babu shi, babu wannan ƙarnin sai wa'innan ƙarnukan guda uku. Ƙarnin manzon Allah, shekara 100 ta zamanin manzon Allah, rayuwar manzon Allah da rayuwar sahabbai idan ta ƙare kakakaf, to shine ƙarni ɗaya. Sai rayuwar tabi'ai su shekara 100, tabi'ai wanda suke ba su ga manzon Allah ba, amma sun ga sahabbai, su kuma su gama rayuwarsu shekara 100, shikenan. Ko da akwai wasu masu ɗaiɗaikun rayuwa, wannan ƙarnin da ya wuce, tunda ana samun suke wuce wannan shi, ana samun suke wuce wannan ƙarnin. Sai kuma ƙarnin tabi'u tabi'ina. To shi ya rayu a cikin ƙarni na biyu da shekara 30 da ainihin shida. Sannan ya zo kuma ya rayu, ya rasu a cikin ƙarni na ainihin na uku kafin ya ƙare da shekara 50, kafin ya ƙare da shekara 51. To kaga wannan abinan ba ƙaramin alheri ba ne. 59 da shekara kafin ya ƙare shekara 59.
Wannan ba ƙaramin mutum ba ne waɗanda suka samu yabo a jimlataccen yabo daga manzon Allah, kuma suka samu jimlataccen yabo daga manzon Allah. Ba wani malami a duniya zai samu irin wannan jimlataccen yabo sai idan ya shiga cikin wannan karnin, ya shiga cikin wannan karnin. Idan ya shiga cikin wannan karnin, ya samu wannan jimlataccen yabo cikin mafi alherin al'umma. Don haka shi yanzu al-Imam Ahmad Hanbali da za mu karanta littafinsa mai suna Sharhu Usuli Sunna, to ya samu yabo daga manzon Allah cewa yana cikin mafi alherin al'umma, mafi alherin mutane, mafi alherin malamai, mafi alherin ahlus sunna. Kuma alhamdulillahi tarihinsa ya gwada haka, domin ya yi gwagwarmaya da 'yan bid'a, muguwar gwagwarmaya, baƙar gwagwarmaya. Ya sha suka, ya sha zagi, ya sha duka, ya sha ɗauri yadda ka san kura haka ya sha ɗauri. Ya yi gidan yari kusan tenuwa biyu ko uku. Wannan sarki ya zo ya ƙare, wannan sarki ya zo ya ƙare, a cikin wani sarki ƙila na uku Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mafita. Ya kamata a ce mun karanta tarihin shi al-Imam Ahmad Hanbali. To amma a yi haƙuri, in Allah ya so wata rana za a zo a karanta tarihin shi. Duka wannan ɗauri da ya sha akan ya kare sunna ne sa ya sha shi. Ana son ya furta kalma guda, ya ce alƙur'anu makhluqun. Kalma ɗaya tak ake son ya faɗa, a ce ya ce alƙur'anu makhluq, wato alƙur'ani halitta Allah ne. Da ya yarda ya faɗi wannan kalma, ya ce alƙur'anu makhluq, shikenan za a dawo da shi fada, a bashi komi, a bashi zanna lahiya, yawa a tura mashi, a bashi duniya. Abin da kaɗai ake son ya faɗa kenan. Shi ko ya ce a'a, alqur'anu kalamullah. Wannan shine abin da ya tabbata a sunna, kuma shi tabbata a wajen manya-manya magabata irin malamansa da suka gabata da sahabban manzon Allah da shi kanshi manzon Allah. Qur'ani ba ainihin halitta Allah ba ne, Qur'ani zancen Allah ne. Wannan shi yasa a bisa wannan Qur'ani sifar Allah ne, wanda al-Imam Ahmad Hanbali ya sha duka, ya sha ɗauri kamar kura, kamar goro, ya sha fursuna kamar zaki a ainihin cikin gidan zu. Haka Imam Ahmad ya sha wahala don kare kalma ƙwaya ɗaya, ya ce alƙur'anu makhluk, ya ce ba zai yi ba, alƙur'anu kalamullah. Shi yasa muka ga ya dace mu fara darussan salafiyya da wannan littafi wanda ya zauna zaman kare alƙur'ani. A sakamakon kare alƙur'anin ya ci duk yadda ya ci, ya sha duk wahalar da ya sha, kuma da ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi mafita. Saboda haka mu ma in Allah ya so, muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin wa'inda za su yi koyi da irin wa'innan malamai da masu kare littafin Allah, masu kare magana Allah. Alƙur'ani magana Allah ce, Alƙur'ani magana Allah ce, ba a karanta ta da wasa, ba a wasa da ita, ba a sassauci da gare ta, ana karanta ta gwargwadon iko. Akwai bambanci tsakanin karantawa gwargwadon iko da karantawa yadda mutum ya ga dama. Karanta yadda mutum ya ga dama shine ya karanta yadda ya ga dama, ya karanta da son zuciyarsa take. To shi ko zancen Allah, idan mun yi imani da Qur'ani zancen Allah ne, to ba za mu karanta shi da muka gada ba ko da muka isko ana iya da kakanni. Ilimi za mu nema, yaya Allah yake so mu karanta littafin nan, kuma akwai ilimin an san shi, kuma yana da isnadi daga Allah zuwa ga ainihin malamanmu. Akwai, shine ilimin tajawidi da ilimin qira'o'i. Saboda haka Qur'ani zancen Allah ne. Hattara ahlus sunna, ku yi koyi da shugaban ahlus sunna al-Imam Ahmad Hanbali rahimahullahu ta'ala. A sakamakon alqur'anu kalamullah shine yayi kwanaki ko watanni ko shekaru a cikin gidan yari, ya sha duka. Saboda haka darussan salafiya, ƙa'ida ta salafiya haƙiƙiya ta tabbatar da cewa alƙur'ani Ba a wasa da sha'aninsa. Kalamullah, dole mu zauna mu kare Alƙur'ani, dole mu zauna mu kare Alƙur'ani tajwidan wa tilawatan wa qira'atan wa tafsiran wa amalan. Dole mu zauna mu karanta, mu tsare wa'innan abubuwa da ke cikin Alƙur'ani. Wa hifzan, mu tsare Alƙur'ani ɓangaren tajawidi, mu sanar da tajawidi nan, sannan mu ɗabbaka shi a tilawace, sannan mu san ƙira'o'in shi, sannan mu san tafsirinsa, sannan mu haddace shi, sannan kuma a tabbatar da an ɗabbaka aiki da shi. Wannan shine aikin da ƙarnin farko suka yi, ƙarnin manzon Allah. Shine aikin da ƙarni na biyu suka yi, shine ƙarnin tabi'ai, shine aikin da ƙarni na uku suka yi, wanda wannan bawan Allah gashi ya ainihin rayu a cikin ƙarni na biyu, ya ƙara rayuwarsa a cikin ƙarni na uku, kafin ƙarni na uku ya ƙare da shekara 59. Aikin da suka yi kenan. Kuma wannan shine aiki wanda ya zama wajibi ga dukkanin Ahlus sunna salafi, mai bin salafiya. Saboda haka na samu wannan darasi na farko, ad-durusu salafiyya, ba durusu salafiya ba mudafun wa mudafun ilayhi, a'a, ad-durusu as-salafiyya, yani an-na'at wal man'ut. Shi wannan darasin na salafiya ne, ba salafin darasi ne na ɗaya. Wannan shine. Kuma ƙofa abu da take, duk wani wanda ya ga gyara, dama an ce ad-durusu salafiyya. Kuma ka'ida ta salafiya shine babu wani manhaji mai karɓar gyara irin manhajin as-salafiyya, in dai salafiyya ta gaskiya ce. Babu jumudi, babu jumudi, ba a jumudi. Abinda duk inda gyara ya bullo za mu karɓa. Yawa, in kun ga mun yi wani abu wanda ya shafi bid'a, to jahilci ne, ajizanci ne, shirin shaidan ne, amma ba shi ba ne manufa, kuma ba ita bace da'awar. In kun ga mun yi aikin bid'a, to jahilci ne, ko kuma kuskure, ko kuma matsala ta ajinci ta dan adam. Yawa, amma ba ita bace da'awar, ba ita bace manufa, ba ita bace da'awar. Da'awar ita ce, ita gaskiya ce, ita ma manufa gaskiya ce. Allah azurta mu da ikhlasi. Saboda haka jama'a, a biyo mu, a biyo mu. Ad-durusu salafiyya na ɗaya, darussan salafiya, ba ad-darsu salafi ba, ad-durusu salafiya. Domin muna gama wannan, in Allah za mu ɗauko da ire-irensa, za mu ɗauko da wani irinsa, ko mu nemo na ɗansa, na ɗansa Abdullahi, ko kuma mu tsallake mu je mu ɗauko na babban malami al-Imamu Abubakar Muhammad bin Husaini bin Abdullahi al-Ajurri ash-Shafi'i, shine wanda ake kira ash-Shari'a. Ash-Shari'a. Shi wannan bawan Allah, Allah ya karɓi rayuwarsa hijira da shekara ainihin 360, 360. Amma ya rayu shekara 80. Saboda haka ya fara rayuwarsa a cikin ƙarni na uku, mafi alherin ƙarni na uku, mafi alherin ƙarni daga cikin ƙarnuka, mafi alheri, mafi alherin ƙarni. Ya rayu shekara 20 cikin ƙarni na uku. Ya rasu da shekara 40 a cikin ƙarni na huɗu ya rasu. Kaga ya zan baligi cikakke ɗan shekara 20, kuma ya yi nisa da neman ilimi. Sannan ya gama neman iliminsa, ya ta aiki, ya rubuta wannan ƙarni. Kaga wannan ya shaho ƙarnukan alfahari, ya shaho ƙarnukan alfahari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama yayyaba, wanda in dai mutum bai shahe shi ba, to bai shahe shi ba. Yawa, al-Imamu al-Ajurri, da ainihin shadda akan rawun, al-Ajurri yu ash-Shafi'i. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mashi. Ko mu sa wannan ko kuma mu sa wani wanda ba shi ba, amma da haka aka sa ad-durusu salafiyya na ɗaya. Allah muke roƙo taimakonsa. Yadda mai wani littafi ya kare littafin Allah, Allah ka azurta mu zama cikin za su kare littafinka. Allah ka cire rabon shaidan, ka cire mana riya, ka cire mana son zuciya, ka azurta mu zama Salafawa na gaskiya masu kare littafin Allah da sunan manzon Allah da aqida sahiha. Innaka ala kulli shay'in qadir. Ka ba mu juriya da cece kuce da wariya da cin mutunci da musgunawa da komiya Allah, yadda mai wannan littafi ya ɗauke nauyin wannan bulaloli da wahalhalu, Allah ka ba mu ikon ɗauke bulaloli da wahalhalu da ainihin fitintinu, ka kawar mana da su ma gaba ɗaya ibtida'an. Allah ka taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Wani littafi da ke hannunmu yana da matani, yana da sharhi. To yanzu a wannan da muke gani sharhin ne, matanin bai da yawa, wannan sharhin ne. Wanda ya wannan sharhi babban malami ne, fadilatu a shekhu wato wanda ya wannan littafi ya buga shi, Allah subhanahu ta'ala ya saka masa da alkhairi. Babban malami da ake kira Sheikh Abu Yahaya Samih bin Muhammad bin Ahmad. Abu Yahaya Samih bin Muhammad bin Ahmad shi ya sharhin shi. Samih, amma na mishi ainihin laƙabi da Abu Yahaya Samih bin Muhammad bin Ahmad. Samih bin Muhammad bin Ahmad shi ya sharhin, shi ya sharhin wanka littafi. Ya sami suna Tamamul Minna fi sharhi usuli sunna lil Imam Ahmad, wanda ya rubuta shi Abu Yahaya Samih bin Muhammad bin Ahmad. Gashi nan bugun da aka rubuta shine bugu na farko. In Allah ya sa ɗaliban ilimi sun taimaka sun samu mana bugu na gaba, sai a gaya mana, sai mu ga, sai mu mallaka, don mun san kila bugu na gaba za a samu gyare-gyare da kila ta'adila da sauransu. Wannan an buga shi shekara na da hijira 1435, 1435 aka buga shi wannan bugun, wato ainihin 2014, 2014. Idan muka lura yanzu ya kai nawa kenan, ya kai shekara nawa abin da aka rubuta 2014? Yau shekara 11 kenan da buga 2014, 2014, shekara 11 da bugawa. Wannan in mun karanta da ainihin lissahin shamsiya kenan. To kun ji wato bugawa shi sharhin shekara 11. To kila mamaki yanzu idan Allah ya sa an buga shi, za mu iya samun kila ainihin ƙarin inganci na kila ko an yi ta'aliki ko an yi sharhi ko an yi wani abu insha Allah ta'ala. To Allah subhanahu ta'ala ya samu a cikin taimakonsa. To za mu fara wannan sharhin wannan littafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan bismillah ta shi al-Imam Ahmad bin Hanbali ce, shi ya rubuta ta. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Mala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan al-Imam Ahmad bin Hanbalin shi yake wannan karatun. Dukkan nau'in yabo da godiya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Salati da gaisuwa su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai mai sharhi ya ce amma ba'ad, falhamdulillahi awwalan wa akhiran. Godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe, ala falalihi wa ni'amihi, akan falalarsa da ni'imarsa.
An sharrafani bil qiyam bi sharhi risalati imami ahli sunna. Yace Allah ya ɗaukaka ni, ya daraja ni da yin sharhin wannan littafi na risala ta limamin ahlus sunna, al-imami Ahmad rahimahullahu, al-imam Ahmad Hanbalin, Allah ya ji kansa, jazahullahu anil islami wal muslimin khairan. Allah ya kyakkyawan sakamako gare shi game da abin da yawa musulmi da musulmai na alheri. Ya ce sharhan, ya ce na ɗauki wannan aiki don in yi sharhi, laisa bi tawil mumilli, ba dogon sharhi mai ainihin ƙosarwa ba, ba dogon sharhi mai ƙosarwa ba, wala bil qasir mukhilli, ba kuma gajeren sharhi mai ainihin ɓata abin da ake son a yi ba. Ba dogo ba, ba kuma gajere ba. Saboda mu ma karatun za mu yi a wannan littafin ba za mu yi shi dogo ba ko ba za mu yi shi gajere ba. Za mu yi shi insha Allah ta'ala awa ɗaya, awa ɗaya da yadda Allah haka za mu yi wannan karatun. Ba mu yi shi minti 30 ba domin mu kasa yin bayanin wasu wuraren da ya kamata a yi bayani, tunda wuri ne wanda za a taɓo ciwon wata gyambuna na 'yan bidi'a da ahalus sunna masu rauni, masu raunuka, masu 'yan raununuka, masu 'yan ƙuraje a aƙida. Duk za a taɓo su, za a cakulo su. To idan ka cakule gyambon mutum ko wani raunin ko wani ciwo nashi, dole ka tsaya ka gamsar da shi cewa ga dalilin sa ka cakulo shi, ba ainihin magani kake son kai mashi ba, ba cutar da shi za ka yi ba. To irin wannan karatu bai buƙatar a zana a yi shi minti 30, dole a yi shi awa ɗaya aƙalla ce. Kuma ba za a yi shi awa ɗaya da rabi ba ko awa ɗaya da wani abu. A'a, in aka yi shi awa ɗaya da rabi ko ya yi yawa. To kuma za mu ɗauki wannan ƙa'idar tashi, sharhi ba ainihin dogo mai ƙosarwa ba, ba kuma ɗan gajere mai ɓata kana son ka faɗi magana amma wuri ya ƙure. Yawwa, to ni ma wannan abin zan ɗauka kenan insha Allah ta'ala, awa ɗaya zani. Kuma dole idan kana son ka yi hukunci ko ka zagan ko ka yi duk abin za ka yi, ka bi karatun ɗaya bayan ɗaya, daga na ɗaya har inda na tsaya. Sannan in zagi za ka yi, to ka yi kwando-kwando in kana suna da lada mai yawa, shikenan. In kuma kana son ni da kai mai haɗu da ladan, to shikenan, sai ka yi min addu'a. Ba ni son yabo, kar ka yabe ni, ka bari Allah tabaraka ta'ala da ya sa in yi ɗin, kuma ya kaddata min in yi ɗin, kuma ya hore man sababin yin, kuma ya hore man daman yin, ka bar shi shi Allah ya yabe ni. Amma kai ina buƙatar addu'a ka, ni ma ina ma addu'a Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu aljanna firdausu baki ɗaya tare su al-Imam Ahmad bin Hanbal. Da ma wannan mai wannan sharhin mai ƙoƙari, Sami bunu Muhammad bunu Ahmad Abu Yahaya, Allah ya haɗa mu aljanna baki ɗaya. Sai ma ce wa alam anna hadha sharha, ka sani lalle wannan sharhi, laysa li fihi shay'un, babu komi, ban da komi a ciki, babu wani abu nawa na kaina wanda wannan ni nawa ne na kawo. Wa man ana hatta udifa min indi shay'an, wa anni, ni awa, ni asuwa, har a ce na raba wani abu ni nawa na kaina, ni awa. Yake cewa ga littafin babban malami irin al-Imam Ahmad bin Hanbali, to ni awa. Wa inna ma qarrabtu ilayka ayyuha salafi, ni dai na kusanto maka ya kai ba salafi, kalama a'immati sunna, zantuttukan jagororin sunna, min al-qudama wal muhdathina, dattijai na can dadda da kuma na yanzu. Fakhudha hani'an mari'a, karɓe shi kana mai ainihin jin daɗi da annashewa da murna. Saboda haka ni ba nawa ba ne, ba magana ta zan kawo ba, zan kawo maganganun magabata ne kawai. Kai kuma wanda kake ba salafe na gaskiya, kawai karɓi. Wa amtathilu qawl al-imam as-salafi al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, kawai zan misaltu ne da maganganun Babban limamin sunna, limamin salafiya, limamin sunna shine wa al-Imam al-Baghawi fi muqaddimati sharh sunna, a cikin muqaddima ta sharh sunna. Littafi ne babba wannan, ya hada da ainihin abin shine akan sa ne babban malamin mu Dr. Ahmad Bamba BUK yana tsakiyar karatun shi ne Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta wa fadilatul Doctor, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya karɓi kyakkyawan ayyukansa, ya gafarta masa kurakurinsa da takaitawarsa. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Allah ya karɓi kyakkyawan ayyukansa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Al-imam Ahmad bin Hanbalin, al-imam babban malami Dr. Ahmad BUK ya ainihin sauƙi Sahihul Bukhari, ya sauƙi Sahihu Muslim, ya sauƙi Sunan Abi Dawuda, ya sauƙi Sunan Tirmidhi, ya sauƙi Sunan Ibn Majah, duk a wannan zaman gaba da alkutubu sita gaba ɗaya. Ya sauƙi Muwadda ta Imam Malik, ya sauƙi ainihin al-Sunan Darimi. Yana cikin sharhu sunna Allah ya karɓe shi, ya ce ya huta haka, ya bar wa magajinsa. Magajinsa nan ya fara. Allah ya wa magajinsa albarka, Allah ya wa magajinsa albarka, ya wa sauran magadan ahlus sunna albarka. Allah tabaraka ta'ala ka tabbatar da mu akan sunna. Allah ka saka ma imamu ahli sunna Sheikh Abdul Wahabi Kano, babban bishiya mai babban inuwa ta sunna. Allah ya gafarta, Allah ya saka mana alkhairi, ya gafarta mana zunubansa tun kafin ya rasu, ya sanya ma zuriyarsa albarka da 'ya'yansa da makarantarsa da almajiransa da mu gaba ɗaya. Ya saka malamanmu da alkhairi gaba ɗaya, malamanmu na sunna, Allah ya musu kyakkyawan sakamako da alkhairi. Allah ya saka ma Farfesa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da alkhairi, ya saka ma Sheikh Kabiru Muhammad Maru, Dr. Kabiru Umar Muhammad Umar Maru, Allah mai kyakkyawan sakamako da alkhairi. Ya saka ma Dr. Abubakar Birnin Kudu da alkhairi. Duk sauran malamai na salafawa da suke kan salafiya, da suke kan tafiya, da ire-iren waɗanda muke koyo da ƙwararru da sauransu duka, Allah ta ta'ala ya mana kyakkyawan sakamako da alkhairi. Ya saka malamin Sheikh Ahmad Umar Kano ma da alkhairi. Ya saka ma dukkan malamanmu na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da alkhairi, da duk wanda yake fatar ya kama tafarkin salafiya ta gaskiya, domin ita kaɗai ce mafita. Duk Allah ya mana kyakkyawan sakamako da alkhairi. Amma dai wajibi ne mu koma masalafiya tsantsatta, mu koma masalafiya tsantsa. Wallahi tallahi babu wata mafita a cikin addinin in ba salafiya wata gaskiya ba, wallahi babu. Allah ta wata Allah taimake mu. Mali ya ce wal qasd bi hadha jam'i, maruha da wannan jam'i, wannan hada wannan littafin, abinda an manufa na hada wannan littafin, tunda komai za ka ga akwai manufa. Shi da akwai manufa ta ainihin rubuta littafin tun farko shi al-Imam Ahmad bin Hanbali. Sai kuma shi mai sharhi, shi wannan shi ba yana tashi manufa, me yasa ya ɗauke shi ya sharhi. Ni ma da na zo na saka shi a yanzu ina da tawa manufa, to kuma na tabbatar da manufa ɗaya ce. Abinda amanu al-Imam Ahmad bin Hanbali, dawo da mutane akan tsantsar sunnan manzon Allah, akan abin da sahabbai suka rayu a kansa, da malaman da almajiran sahabbai da malamansa shi al-Imam Ahmad bin Hanbali da almajiransu. Dan shi al-Imamu Barbahari mai sharhu sunna ai almajirin almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbali ne. Tai shi ma wanda yayi wannan sharhin da manufa zai faɗi manufarsa, ni ma manufar kenan. Mu yi ƙoƙari duk wani wanda yake da'awa cewa shi sunna yake yi, wallahi kuma kan salafiya. Wallahi in dai sunna kake so, to dole ka kuma salaf, dole ka bi salafiya. In dai addinin musulunci da gaske kake yi, to ka bi salafiya. Amma shawarar da ke baka, ya kai mai suka salafiya, don Allah ka bibiyo wannan karatuka nawa.
Sai ka zo ka ga inda aibin salafiya yake, sai ka je sai ka soke ta da hujja. Amma in ba haka ba, kai karatunka ko da za ka ɗauki littafin ka saka ka karanta, to ba mu karɓar ka, saboda ba ka karanta da kyakkyawan niyya ba, ka karanta ne da nihin me? Da nihin ɓata. Amma ka zo ka karanta, in mun gama karatun littafi sai ka soki salafiya, ka ce to gashi nan abin da aka ce a cikin salafiya, salafiya ba kyau, ba ta da kyau. Don haka a nan ne za mu tabbatar da shin wai wani addini ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar al'umma a kai, wace mazhaba ce manzon Allah ya ba al'umma a kai, wace ɗariƙa ce manzon Allah ya ba al'umma a kai. Babu abin da manzon Allah ya ba al'umma a kai illa salafiyya, la gairu. Ko ka ki ko ka so, haka yake. Mala ya ce wal qasdu bi hadha al jam'i ma'a wuqu'il kifayati bima amiluhu. Yace manufa akan wannan jam'i da zan yi da tattaro maganganun salaf a cikin sharhin wannan lisara ta Imam Ahli Sunna, to manufa shine duk da tare da aukuwar kifaya, wato akwai suka sun yi sun gama kuma ya isa, bima amilu, ga abin suka aikata, wa husulul gunyati fi ma fa'aluhu, da kuma cimma an riga an wadatu, ba wai sai na yi wannan ba. To duk da dai wannan din ya faru cewa an riga ni an gama yi, To abin da addalili shine aliqiti da'u bi af'alihi, kawai koyi ne da ayyukan su salaf. Ni ma haka, ai an riga ni karantawa, an riga ni karanta, an ma riga ni sanin sunan littafin, saboda ka an riga ni karantawa. To amma duk da haka ni ma ina son in yi koyi da su waɗancan magabatan, kuma in zama ɗan saƙon manzon Allah wanda zai zauna ya kare addinin da manzon Allah ya shekara 23 yana karewa. Ni ma shine manufar, ba dan wai wasu ba su riga na karanta sharhu usuli sunna ba, ko manhajin sunna, manhajin ahlus sunna salafawa, ba wai dan ainihin sun riga ni ba. A'a, ni ina kiran dukkanin al'umma musulmi kaf, ban cire duk wani musulmi ba, in dai ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yana sallah, yana karatun Alƙur'ani, to ya dawo salafiyya. Ita ce addinin gaskiya. Babu wata, ba wata addinin da manzon Allah ya ba mutane akan sa in ba salafiyya ba. Sannan ita ce gaskiyar lamari. Kuma idan kuka biyo mu a hankali, wallahi tallahi za ku fahimci maganar nan ba wai magana bace aka yi ta son rai, a'a, abu ne wanda yake waqi'ul amri ne. To sai lawal malam ya ce al-iqtida'u bi af'alihim wal intizamu fi silki ahadi tarafaihi muttasil bi sadri nubuwa. Yace ina son ne in sake tsaruwa, in shiga cikin layi na ɗauko ɗayan gyaffan ilimin da ainihin wato da maɓuɓɓuga ta annabta. A yanzu ina son ni innan wannan zamanin namu in haɗa wannan zamanin namu da zamanin manzon Allah. Shine salafiyanci ai. In kallo zamanin manzon Allah cikin sahabbai da tabi'ai da tabo tabi'ina, in zo ni ma in duba nawa, duk da ni dan zamani ne nake sharhin wani littafin, in haɗa farko da ƙarshe, a samu sila, a samu isnadi. To wannan da cikin abin nake nuhi, in ji shi mai sharhi. Wannan ni ma shi ne wannan wani fata insha Allah ta'ala. Mala ya ce wa dukhulu wa ya ce wa dukhulu fi jimali qaumin jaddu fi iqamati din. Sannan in shiga a cikin dandazo na mutane wanda suka tsaya tsayin daka, suka yi wahala a wajen tsaye da addini, wajtahadu wajtahidu wajtahidu, suka yi ƙoƙari fi ihya'i sunna, a wajen raye da sunna, wa shagafan bihim, saboda kwaɗayi, wato tsananin soyayya da su, wa hubba li tariqatihim, da kuma tsananin so ga tafarkin su wa'ancan mutane. To ina son nima in yi wani aiki a cikin irin aikin da suka yi, da fatan nima in shiga cikin list, in shiga cikin rijista nasu. Wa in qassartu fil amali Amma balagi sa'ayihim, ko da na taƙaitu na kasa in iya kaiwa irin ainihin aiki da suka yi, wannan babu damuwa, domin kowa zai iya abin da zai iya yi ne. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Tam'an fi maw'udillahi subhanahu ala lisani rasuli, dan fata mu samu alƙawalin Allah da yayi subhanahu wataala daga harshen manzansa. Wani alƙawali ne? Gashi nan, annal mar'a ma'a man ahabba, cewa mutum yana tare da waɗanda yake so. Mutum yana tare da waɗanda yake so. Idan kana son sahabban manzon Allah, kana son tabi'ai, kana son tabi'u tabi'ina, wanda wa'innan su suka yi addinin, su suke riƙe da shi, kuma su ne manzon Allah yayyaba cewa su ne masu gaskiya, su ne masu amana. To idan kana son su, to akwai alƙawalin da manzon Allah ya gaya mana, wanda Allah ya umarce shi ya gaya mana cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so yawmal qiyama, fi dunya wal akhirah. Saboda haka muna fatar mu kasance tare da sahabban manzon Allah da tabi'ai, tabi'u tabi'in, aljanna firdausi. To don haka muke ƙoƙarin mu ma mu shiga ciki, mu ma mu jefa ta mu guga, mu kwalho namu ruwa. Malam yake cewa wali anni ra'aytu a'lama dini adat ila durusi. Yace saboda kuma wani dalili na biyu, banda in shiga cikin jerin masoya shine salafawa da farko, to kuma na ga wani matsala, na ga ainihin tutocin addini, symbol symbol na addini, alamomin addini sun koma suna rugujewa. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. In ji malam yake cewa ya ga alamomin addini suna ta rugujewa, ana ta ja da baya, ana ta ja da baya. Wannan magana tashi, kaga shekara 11 fa da buga littafin nan yake yi. Yanzu idan ka kalla daga shekara 11 zuwa yau, dan girman Allah, matsaloli da suka shigo ahlus sunna, don Allah jama'a, suna kirguwa? Matsaloli da aka kutso, aƙidu miyagu da wani irin mugun wani sassauci da ake kira wai wasaɗiya, waye waye waye, wasan iyakashi. Hatta ƙasar mu ta Saudi Arabia, hatta ƙasar mu ta Saudi Arabia, ƙasar sunna, ka kalli abin da yake faruwa ba. Ƙasashen Larabawa, inda a ƙasar sunnan nan inda aka saukar littafin nan na Allah, ƙasar da su al-Imamu Ahmadu Hanbali suka rayu, abin da yake shiga akan sunna. Ka kalli sallah, ka kalli haji, ka kalli aure, ka kalli sutura, ka kalli gemu, ka kalli ainihin komai, ka kalli akhlaq, ka kalli riƙon amana, ka kalli tilawa, ka kalli komai, ka kalli alamar ikhlasi. Dan shi wani ba a gane sai a cikin zuciya yake, dan gaibi, yana cikin mughayyabat. Ka kalli komai, ka ga irin canjin da aka samu. Ka kalli gwamnatota na musulunci, ka kalli rugujewar dauloli, ka kalli lalacewar siyasosi, ka kalli komai, ka kalli taɓarɓarewar tarbiyya a ƙasashen Larabawa, ƙasashen Makka da Madina. Ka kalli matsalolin aure, yarinya budurwa da shekara 40 ba ta yi aure ba, tana jiran miji, saboda dokokin ƙasa sun hana ta. An hana auren mata biyu, an hana auren mata kaza. Duk wani abu da yake sunna ce ta manzo Allah sun sama, ƙoƙari aka sai an ruguza ta, banda yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da fitintunu iri-iri. Ka kalli jidali da musiba da ke tsakanin malaman sunna, salafawa ma. Shi yasa malam ya ce wali anni ra'aytu alama dini ada ila durusi wa ghalaba ala ahli zamani hawan nufusi. Yace na ga son rai yana zuwa yana ta ƙaruwa akan ma'abuta zamani. Son rai yana ta ƙaruwa akan mutanen zamani. Ku kalli duk wasu masu tafiya akan sunna, duk wasu suka haɗu akan sunna, suna tafiya suna ƙoƙari. Idan ka kalle su shekara 40 da suka wuce yau, ka kalle su, zaka ce wallahi kawai ba su ba ne. Baya ake ta ci, baya ake ta ci, babu abin da aka gaba in ba duniya ba. Kaga ƙarya, kaga zaman munafici. Amma da ya tsaya a gaya mutane gaskiya, a gaya ma shugabannin gaskiya, sai an koma kawai fadancin ƙarya da zalunci da ƙarya, fadanci kawai na ƙarya.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai malam ce falam wato yabqa min ad-dini illa rasmu, babu abin da ya rage a cikin addini sai dai kawai zane, zane kawai ya rage. Ta wannan magana ta yi tsanani. Hakika akwai addini insha Allah. Wannan dai magana malam gaskiya ta yi tsanani. Ya ce falam yabqa min ad-dini illa rasmu, babu abin da ya rage addini sai dai zane zanen sa. Ba mamaki shi environment din da yake ya ga abun ya ɓaci, shi yasa ake ganin kamar ba abin da ya rage ga addini sai zane zane. Amma tsakanin Allah, alhamdulillah, akwai addini. Mu dai musamman na Najeriya, gaskiya akwai addini. Dan har yanzu a Najeriya ana da jara'a, ana da damar da za a faɗi gaskiya ko ɗacin ta ta addinin a addinin can. To mun gode ma Allah da wannan dama. Wala min ilmi illa lism, kuma a ilimi ba abin da ya rage sai dai kawai sunan shi ne. Alhamdulillah, Allah gata mala, akwai ilimi, gaskiya akwai ilimi. In ba dan ilimi shekara 11 ba za ka iya rubuta wannan sharhin ba ai. Kun san mu idan aka ce a salafiya fa, to ko mutum ba zai yi magana wadda ba daidai ba mu ce eh haka ne. Kun fahimci tun yanzu an fara ta'adili ko? Ya faɗi magana can mai kyau, yanzu ya faɗi wata wadda fiha guluwun. Idan aka ce a yanzu a duniyan nan babu abin da ya rage a cikin musulunci sai zane, babu abin da ya rage a cikin ilimi sai suna, ba daidai ba ne wannan magana. Kuma wannan ita ce salafiya, wannan ita ce salafiya ma. In ba ku san salafiya wato wannan ita ce salafiya. Littafi da muke karantawa, ko ba haka ba, shi ya rubuta. Mu ma za mu amfana da ƙoƙarin da ya yi, amma dai inda ya kwaikwayo wallahi ba za mu bi ba. Wannan ita ce ka'idar salafiyya. Yace falam yabqa min ad-dini illa rasmu, wala min al-ilmi illa lism. Wannan ba daidai ba ne. Alhamdulillah, addini nan wanje, manyan malamai suna can Saudiya jibga jibga, kuma suna karanta da sunna ba dare ba rana. Gwamnatin ma tana karanta da sunna ba dare ba rana. Akwai abubuwa suke faruwa na bakin ciki wanda muna fatar Allah ya kawo ƙarshen su. Ga sunan hatta Iran akwai manya-manyan malaman sunna suna ta karanta da sunna. America akwai malaman sunna suna karanta da sunna. A Ingila, a ko'ina, a kai hatta Denmark akwai malaman sunna gigga suna karanta da sunna Annabi Muhammadu salafawa. Babu inda ba salafawa, babu inda ba ahlus sunna masu karantawa, masu riko da addinin na gaskiya, ba soki burutsu ba, addinin kiɗi da waƙa da rawa. Don haka abin da malam yake faɗa a nan, malam yayi tsanani, ba mu tare da wannan tsanani. Malam ce hatta tasawwara al-batilu inda akasari ahli zamani bi surati al-haqi. Wannan gaskiya ne. Yace aka waye gari ƙarya ta canza ta rikida a wajajen mafi yawan mutanen zamani, ta hito da sura ta gaskiya. Ƙarya ce, amma sai ga ta rikida, ta yi rawani, ta yi komi, ta hito a matsayin gaskiya, wato ainihin kura da fata akuya. Wannan magana da ya faɗa ka gaskiya ne. Magana shi wannan gaskiya ce. Kaga mutum ya hito kamar addini yake nihi, amma Allah ƙarya ya kai, manufa gare shi kawai. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wal jahlu bi suratil ilm, kaga jahilci ya fito kamar shi ya fito amma da surar ilimi. Wannan gaskiya ne. Idan ka kalli waƙe din mu a yanzu a duniya haka muke, gaskiya akwai shi, haka shike. Akwai shi. Wannan magana da malam ya da haka yake. Wa zahara fihim tahqiqu qaulir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya bayyana a cikin su tabbatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama: inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi, walakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama'i hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Wannan hadisi ne a cikin Sahihul Bukhari da Muslimu. A cikin Bukhari kitabul ilmi. Malam, wannan misali da malam ya kawo ya ɗan yi mana tsanani a yanzu. Alhamdulillah, gwargwado mu dai a nan Najeriya da sauran ƙasashen mu na Afirka kamar irin Nijar da sauransu, duk akwai ahlus sunna, akwai gaskiya masu malamai. Amma dai bari mu karanta hadisin. Malam ya ce wai al'umma ta kai ga ainihin wato maganar manzon Allah ta tabbata a kansu.
Hanyar naɗa mutumin da yake ana gani wato ya hito da sifa ta malami amma jahili ne. To maganar manzala ta tabbata a kansu ta cewa me? Inna Allaha la yaqbilu al-ilma intiza'a yantazi'u min ibadi. Allah ba zai ainihin ƙwace ilimi ba, ya cire shi, ya tuɓe shi ga bayi, yana tuɓe shi, a tuɓe shi, mutum ya nemi fatiha babu, ya nemi alatar kai babu, ya nemi tafiya babu, ya nemi abin iqama duk ya mance, an cire. Walakin sai dai ya qabdul ilma, zai ɗauki ilimi bi qabdul ulama, ta hanyar ɗauke malamai. Duk wani malami idan ya mutu ba za a samu irin shi ba. Hatta idan lam yubqi alima, har sai idan Allah ya kai bai rage wani malami ba, ittakhadha nasu ru'usan juhalan, sai malamai su riƙi jagorori, limamai, masu ba da fatawa, shugabannin malamai, alkalai, jahilai. Fasu'ilu, sai a tambaye su bigari ilimin, fasu'ilu fa aftau bigari ilimin, a tambaye su ba da fatawa babu ilimi, fa dallu wa adallu. Annabi ya ce sun bata kuma sun batar. To abin da malam yake cewa yanzu wannan hadisi ya tabbata akan al'umma. Kaga wannan hadisi bai tabbata ba akan al'umma ga yanzu tsakani da Allah, amma dai yana gurgusowa, domin gaskiya rigar malantaka da ake sawa a matsayin malantaka kuma ba malantaka tana da yawa, ga kuma rashin ladabi, ga rashin karɓar gyara, ga girman kai, ga son duniya. Wannan kan duk akwai shi. Amma dai gaskiya muna da malamai, gaskiya muna da Dr. Birnin Kudu, muna da Dr. Abubakar Birnin Kudu a wajen aƙida. Muna da malamai ko a ina. Bangaren hadisi muna da wani, ɓangaren fiqh muna da wani, ɓangaren Qur'ani muna da wani. Dan haka wannan hadisin insha Allah ta'ala ba a zamanin mu zai yi aiki ba, amma ya dan fara gurgusuwa kaɗan kaɗan. Amma muna roƙon Allah ya cire shi daga zamanin mu, yayi can ƙasa ƙasa can da shi, kuma a ƙasa ba Allah ya sa kai ya fara akan zuriyar mu. Allah ka sa kai ya fara akan zuriyar salafawa. Allah ka kauce muna. To nan abin da malam yake tsoratarwa ne, kuma wallahi al'amarin idan kuka kalla akwai alama haka. Wai Bahaushe yana cewa biri yayi kama da mutum. Ƙwarai, biri yayi kama da mutum, akwai alama haka. To Allah ya kiyaye. Malam ya ce walamma kana al'amru ala ma wasattuhu laka, da yayin da al'amarin ya kasance kamar yadda na siffanta maka shi, aratu ina son an ujaddida li amri ilmi zikran, in sake maimaita wato al'amarin ilimi, in sabunta shi, in sake taso da maganarsa. La'allahu yanshudu fihi ragibun mutanabbihun, wani mai kwaɗayi mai ainihin wanda yake faɗe, wanda yake faɗake, ya sake ainihin ya samu nishaɗi ya motsa. Au yanba'isu lahu waqifun mutasabbidun, ko kuma wanda yana matsaye amma gashi nan jibge ya ruɗe, ya ɗan ainihin motsa shi ma ya ɗan yi gaba. Fa akunu kaman yas'a li iqadi sirajin, sai in zama kamar mutumin da ya kunna wata wuta, wata fitila, fi zulmatin mutbaqa, a cikin wani duhu kullalle. Fa ya hatadi bihi mutahayyirun, wani wanda ya ɗemuwa sai ya ainihin shiryu da wannan hasken fitilar. Aw ya qa'a ala tariqi mustarshidun, ko wanda yake akan hanya ya bata ya ainihin gano ga inda hanya take. Fala yukhibu min sa'i sa'yuhu, wato ainihin mutum a wajen aikinsa, wato aikin mai aiki ba zai ainihin taɓe ba, aikin mai aiki ba zai taɓe ba daga aikinsa, domin da zarar mutum yake aiki akan bid'a aikinsa ya taɓe. Sannan wala yudhi'u hazzuhu, rabansa ba zai ainihin tozarta ba. Wallahu almusta'an wa alaihi tuklan. Allah shine wato ainihin wanda yake mai taimako, kuma shine wanda muke neman taimakonsa, kuma gare shi muke dogara. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Ya Allah ya ishe ni, ya ishe mu Allah ta mala. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Allah ya ishe kuma da lama dogara. Wa in zakartani bi da'wati, in ka tuna da da'awa, inji shi Sheikh wato Sami bin Muhammad Ahmad, ya ce wai in mun tuna shi da da'awa, qala lakal maliku, to Allah sai ya ce wa laka misluhu, kai ma kana da irin shi. Abin da yake so mu ce mu mashi addu'a, to Allah ya ma kyakkyawan sakamako da alkhairi mai sharhi. Allah ma kyakkyawan sakamako, Allah ma kyakkyawan sakamako, kuma Allah ma kyakkyawan sakamako. Wannan shine darasi na ɗaya daga cikin ad-durusus salafiyya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.